Barkanku da zuwa tashar AMD. Ana wata kuma sai ga wata, yayin da ake raɗe raɗin soyayyar Ado Gwanja da kuma Momee Gombe, ashe abin gaskiya ne. Yanzu haka mun hango babban wani dalili da muka tabbatar da hakan gaskiya ne. So amma kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene muka hango muka ba da ƙarfin gwiwar cewa hakan gaskiya ne, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da ƙayatar da mu. Wani babban mutum kuma magidanci wanda ake sa ran shi tsohon saurayin Momi Gomben ne, kuma har yanzu suna tare, yayin da ake ganin ya yi wa Momi Gomben hidima matuƙa da gaske, kuma ake mai kallon attajiri ne shi. To shi ne a wannan karo Ado Gwanja ya fito yana roƙon wannan mutumi arziki Allah Annabi ya bi shi ta WhatsApp. Yana roƙon shi Allah Annabi akan cewa ya rabu da Momee Gombe. Babu shakka idan dai har ya rabu da shi yana mai godiya sosai, domin ya san idan hali ne da kuma kuɗi ya fi shi. So amma dai dan Allah ya haƙuri ya rabu da Momee Gombe, domin kuwa yana son Momee Gombe. To sai dai ita kuma daga ɓangaren Momee Gombe ɗin bamu ji abin da take cewa ba. Soyayya Ado Gwanja ɗin take yi da har ta kai ta kawo ta saka Ado Gwanja ɗin yake neman alfarma a wajen wancan akan cewa ya ƙyale ta, duba da cewa ita tana son Ado Gwanja ɗin ta aure shi, ko kuma ra'ayin Ado Gwanjan ne akan wancan sai ya rabu da ita kanta Momee Gombe ɗin tukunna za ta yarda ta so Ado Gwanja ɗin. To wannan dalilin ne bamu sani ba. Yanzu dai wannan mutumin ya fito dandalin nan na TikTok yana yaɗa wannan al'amari, yana cewa babu shakka Ado Gwanja ya zo yana roƙo na Allah da Annabi, yayin da ya nuna tafin ɗin da Ado Gwanjan ya yi mai a WhatsApp irin na roƙon alfarma a dangane da cewa ya ban mai ita wannan jarumar Momee Gombe, ganin cewa ya fi kusa da ita ne ko kuma yake nufi. Dama kuma ana ta raɗe raɗin soyayyar tasu duba da wani hotuna da suka ɗauka a tare, kuma kowanne ya saka a nasa fejin, ana ta masa fatan alkhairi da fatan Allah ya tabbatar da zaman lafiya idan auren ya zo. Sai dai kuma waɗansu dama tun daga lokacin suke ta raɗe raɗin cewa a'a, wannan hotuna fa ba na wani abu bane in bacin wata waƙa tashi da zai fitar, shine aka je aka yi hotunan. So amma dai kuma ai ba a san Ado Gwanja ya yi wata waƙa ba har wacce yake buƙatar Momee Gombe a cikinta da za a irin wannan hotunan na masoya na kuma bayan aure, wanda kuma ba a ga Ado Gwanja ya yi waƙar ba kuma a ji ana mamin ɗinta ba. Haka zalika ba a ga an sa ta a dandalin TikTok ba, wanda ko sanin kowa ne idan dai har Ado Gwanja ya yi waƙa to babu shakka ɗan lokaci kalilan take jira take trending a shafin na TikTok. Duk lokacin da Ado Gwanja ya ɗora to fa shikenan duniya ta karɓe ta, za ka ga in wannan bai gani ba wannan zai gani. To a iya binciken mu da nazarin mu da dogon tunanin mu, mu ga wata waƙa da ta shafi zai yi bidiyo da Momee Gombe ba har yanzu. Sai dai kuma waɗannan hotuna ana tantama dama akan su tun a baya. To amma yanzu kuma fa ga sirrin ɓoye ya bayyana ya fito fili yanzu a dangane da waɗannan hotuna. To ga dai manufar abin da abin yake nufi. Sai dai wasu kuma suna ganin cewa wannan mutumi ba gaskiya yake faɗa ba akan jarumin Ado Gwanja. To amma kuma fa idan ya gane mana ra'ayin ainin gashi shafin Ado Gwanja ne, WhatsApp ɗin Ado Gwanja ne, haka zalika tafin ɗin shi ne, haka zalika wancan ɗin ya yi mai rifili kamar yadda ya bayyana a cikin wannan tattaunawa da ya yi da Ado Gwanja ɗin. Har shi ma yake ƙara zayyana mana da cewa babu shakka wannan lamari ya faru a dangane da neman alfarmar da Ado Gwanja ya a gare shi, ba wai ƙagaggen labari ba ne, lalle wannan labari live ne, haka zalika ya tabbata. Duba da cewa hakan ya tabbata shi yasa ya fito yake inkari kuma yake tsokaci a dangane da jarumin na masana'antar Kannywood ɗin wato Ado Gwanja, yake gaya mai gaskiya al'amari shi ba zai iya haƙuri da jarumar Momee Gombe ba, duba da cewa yana son ta yana ƙaunar ta, shi yasa ma ya nuna mata so da ƙaunar. To amma kuma idan ita ma ta sa shi, shi bai ga dalilin da zai sa ya rabu da ita ba. Sai dai wasu mutanen suna ganin cewa za ta iya sa Ado Gwanjan ya roƙi alfarma da bakinsa, duba da cewa shi wancan ya ga cewa Ado Gwanjan take so ko kuma wani abu. Lalle idan ya ga Ado Gwanjan take so zai iya haƙura da ita, domin an ce son masa wani ƙoshin wahala, duba da cewa ita tana ganin cewa ya kashe mata kuɗi, yanzu idan ta ce za ta rabu da shi kai tsaye to fa al'amarin ba zai tabbata ba. Ba wai al'amarin ba zai tabbata ake nufi ba, lalle babu shakka shi ba zai iya haƙuri ba. To don haka shine ta biyo ta hannun Ado Gwanja don ganin cewa yana da magana a bakinsa, ƙila idan ya mai magana zai iya fahimtar abin da take nufi. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa ai Ado Gwanja ɗin ta hice ta kawo shi, Momee Gombe bata ce ba ta son wannan bawan Allah ba. Haka zalika kawai shi yana ganin yana da dangantaka da Momee Gombe ne kawai, kuma har abin ya fara komawa so, tunda dai ya fara komawa soyayya to gwara ya fito ya yi wa wannan mutumi bayani daidai yadda zai fuskanta don ganin cewa ya haƙura da jarumar wato Momee Gombe. To idan dai wannan mutumi bai haƙura da Momee Gombe ba, shin yanzu me zai faru, me kuma zai wakana, duba da cewa Ado Gwanja ya fi kusa da Momee Gombe a yanzu haka? Tunda dai ko da yaushe za ka gansu suna ɗaukar hoto a tare, ko da kuwa wani wajen chilling ne ko wani taro za ka gansu sun je tare.
Haka zalika komai idan za ka gansu a tare suke yi. To shi wannan mutumi menene mafakashi a dangane da cewa ba zai bar Momi Gomben ba? Menene kuma mafitarsa a yanzu haka? Tambayar da muke a gare ku kenan masu sauraron mu na yau da kullum. Muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci MDTV Hausa. Ita kaɗai ce tashar da ta ke yunƙurin kawo muku labarai waɗanda za su ci gaba da faranta muku rai. MDTV Hausa, muna godiya a gare ku masu sauraron mu na yau da kullum.